A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda huɗu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku yi cewar ƙasar Iran ta miƙa sababbin makamai da jiragen yaƙi wa ƙungiyar Hezbollah. Sannan kuma za ku ji cewar ƙasar Yemen ta yanke wa wasu 'yan leƙen asirin ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika hukuncin kisa. Haka zalika, ƙasar Saudiya ta ƙi amincewa da ƙudurin shugaban ƙasar Amerika Donald Trump na daidaita tsakaninsu da ƙasar Isra'ila. Sannan kuma za ku ji cewar ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine suna ƙara zafafa kai hare-hare a tsakanin ƙasashen guda biyu, duk da ana tattaunawar samun zaman lafiya a tsakanin ƙasashen guda biyu a ƙasar Dubai. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ƙasar Iran ta miƙa sababbin makamai da kuma jiragen yaƙi na ruwa wa ƙungiyar Hezbollah, inda ƙasar Iran ta tura da waɗannan makamai har izuwa wato ƙasar Lebanon domin wato ta biya ƙungiyar Hezbollah kariya. Sai dai waɗannan makaman sun haɗa da jiragen ruwa na yaƙi da kuma jirage ƙanana marasa matuƙa da kuma wato makaman kariyar sararin samaniya har da ma makamai masu linzami, sannan kuma da wato makamai na kariyar sararin samaniya. Su dai waɗannan makamai ƙasar Iran ta ba da su ne wa ƙungiyar Hezbollah domin kariyar wato ƙasar Lebanon da kuma ƙungiyar ta Hezbollah ɗin baki ɗaya. Sai dai waɗannan makamai sun zo ne bayan da Isra'ila ta kai wasu munanan hari cikin wato ƙungiyar Hezbollah ɗin, inda har wato wasu raɗe-raɗe suka fito na cewar an kashe shugaban ƙungiyar Hezbollah ɗin. Ƙasar Yemen ta yanke wa mutum 17 hukuncin kisa ta hanyar rataya, inda ƙasar Yemen ɗin a ranar Asabar da ta gabata ta yanke wa waɗannan mutane 17 wato hukuncin kisa. Sai dai ƙasar Yemen ɗin ta bayyana cewar ta zarge su ko in ce ta kama su da laifin wato leƙen asiri, musamman ƙasar Isra'ila da Birtaniya da kuma ƙasar Saudiya har da ƙasar mamaya. Inda ƙasar Yemen ɗin ta ce ta kama su da laifin yi wa waɗannan ƙasashen leƙen asiri. Hakan ta sa ƙasar Yemen ɗin ta zartar musu da hukuncin kisa ta hanyar rataya har su 17. Inda ƙasar Yemen ɗin ta bayyana cewar ta kama su da laifin leƙen asiri, musamman ma a yaƙin da suke gudanarwa tsakanin ƙasar Yemen ɗin da ƙasar Isra'ila, wanda wato waɗannan 'yan leƙen asirin sun taimaka a ƙasar Isra'ila da wato bayanan sirrika wato ma'ajiyar makaman ƙasar Yemen ɗin, sannan kuma da gurare masu mahimmanci da kuma inda wato guraren jami'an tsaron su, inda ƙasar Yemen ɗin ta kama su da wannan laifi. Sannan kuma a gefe guda an yankewa wani hukuncin wato ɗaurin shekara 10, inda wato su biyu ne dai suka samu wannan hukunci na ɗaurin shekara 10, wani matashi ne tare da wata mace wanda aka yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 10 a gidan yari, wanda su ma duka an kama su da laifin yin leƙen asirin ne a ƙasar Yemen ɗin. Inda wato a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne aka yanke wannan hukuncin a wato babbar kotun ƙasa ta wato Sana'a, inda wato dai wannan hukuncin dai zai rage tasirin Mossad da kuma wato leƙen asirin da ake yi a ƙasar Yemen ɗin, wanda ƙasar Yemen ɗin ta ce wannan nasara ce ga ƙasarta baki ɗaya. Ƙasar Saudiyya ta ƙi amincewa da ƙudurin shugaban ƙasar Amerika Donald Trump, inda ƙasar Saudiyya ta bayyana cewar tana nan akan ƙudurinta. Sai dai shi Donald Trump ya nemi ƙasar Saudiyya da ta amince wato a daidaita tsakanin ƙasar Saudiyya da ƙasar Isra'ila, wanda wato shugaba mai jiran gado Bin Salman ya bayyana cewar sam ba zai amince ba, sannan kuma ya bayyana cewar yana nan akan bakarsa. Matuƙar ƙasar Isra'ila tana so mu'amalarsu ta dawo kamar da da ƙasar Saudiyya, to dole ƙasar Isra'ila ta bari, ko kuma in ce dole ƙasar Isra'ila ta amince da kafa ƙasar Falastinu. Wanda wannan kalamai na Bin Salman dai ba su ne karo na farko ba, ya sha maimaita irin waɗannan maganganu a baya, wanda a yanzu ma haka ya jaddada wa shugaban ƙasar Amerika Donald Trump na cewar sam wannan ƙudurin nasa ba mai yiwuwa ba ne, matuƙar yana so wato ka daidaita tsakaninsu, to dole sai ƙasar Isra'ila ta amince da kafa ƙasar Falastinu ƙasa mai 'yancin kai. Yayin da ake ci gaba da tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha a birnin Doha na ƙasar wato Dubai, inda wato ake ta ci gaba da tattaunawar, sai dai daga gefe guda kuma ƙasashen guda biyu sun ci gaba da kaiwa juna hari, inda a junansu suke ta kaiwa kansu hare-hare, wanda ƙasar Ukraine ta kai wasu munanan hare-hare zuwa ƙasar Rasha. Hakan ta sa ƙasar Rasha ta ɗauki matakin mayar da martani, wanda a daren shekaran jiya ne ƙasar Rasha ta kai waɗansu munanan hare-hare a ƙasar wato Ukraine ɗin. Sai dai wannan hare-hare na Rasha sun yi wato sanadiyar rayukan mutum shida, sannan kuma da rusa gidaje da dama da kuma masana'antu.
Wannan a gefe guda kuma ga tattaunawar tana tafiya yanda shugaban ƙasar Amerika ya tsara. Sai dai ana ganin wannan hare-haren zai iya kawo tangarɗa a tattaunawar da ake yi na sasanta su, inda wasu suke ganin cewar wato wannan tattaunawar ba lallai ta yi tasiri ba, tunda wato ba su daina wato kai hare-hare a tsakanin ƙasashen guda biyu ba. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.